Suka sani a jihar Kano, Gandujiya ta raba shi. Abin da ya rage mana kawai Hizba. To ita ma yanzu ana zaune kalau, kawai an bullo da ita Hizba wai independent. Za mu je mu zauna zama na musamman, mu nemi shawarwari, musamman DPO da DSS da Civil Defense. Duk muna nan akan bakanmu, duk mutumin da ya fito da wani uniform da sunan Hizba, babu shakka doka za ta yi aiki a kansa. Harun Ibn Sina, tsohon kwamandan Hizba na jihar Kano a Shek jihar Katsina, da so yake yi aikin Allah ba zai ma ambata sunan Hizba ba. Akwai ƙungiyoyi kala-kala, kamar yadda na ji ya faɗa da farko, da ya ce ma sunan ƙungiyar Hairun Nasi. Ya kafa misali da wasu ƙungiyoyi na addini irin su Jindillahi, irin su GTI da shauransu. To me yasa shi ma tunda ake alheri zai yi, ba zai ɗau wani suna daban wanda ba shi da alaƙa da Hizba ba, sai ya zo ya kara ya haɗa sunan Hizba ba? To ciki tunda hukumar Hizban nan duk Najeriya, duk arewacin Najeriya, a Kano take da ƙarfin da take aiki yadda ya kamata. Anya kuwa ba kwangila ike so ya ɗauko tursa Hizba gaba ɗayanta ba? Salamu alaikum warahmatullahi. Sunana Hamidan Tanko, amma an fasali na da Allah saka. Kwamanda na Hizba na Kano Municipal, kuma mai magana da yawun forum ɗin kwamandoji na jihar Kano.
To gashi an wayi gari an ga wani fom na ƙungiyar Hisba da ake shirin kafawa yana yawo a kafafen sada zumunta. Ya Hisba ta kalli wannan lamarin?
Kamar da na magana a baya, Hizba dai hukuma ce aka kafa ta a gwamnati, kuma dukkaninmu zaman doka muke yi, babu wanda fi ƙarfin doka. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje ya yi gwamnan nan, ya yi ya gama lafiya, kuma ya san doka, domin duk wanda zai san doka ba kamar shi ba, domin shi ya taɓa riƙe jihar Kano nan shekara 8 yana riƙe da jihar Kano, kuma ya yi ya gama lafiya. A yanzu wannan fam da ake ta yaɗawa, na yi mamaki ƙwarai da gaske, musamman bisa girmamawa shi tsohon kwamandan Hizba na jihar Kano a Shak Malam Harun Ibn Sina Katsina, da na ga shi ne ma ake tallan wannan fom. Amma Madina, kisa abin mamaki, shi tsohon kwamandan Hizba na jihar Kano a Shak Harun Ibn Sina jihar Katsina ya ce a baya sun ɗibi 'yan marshal. Kisa abin da nake da 'yan marshal, irin masu sa kai haka su zo su yi aiki saboda Allah. Ya ce sun ɗibi mutum 6,500. To amma abin mamaki, abin da na ji kuma ya sake faɗe cewar a yanzu ga fom za su bayar kyauta, duk mutumin ma da ya ce a ba shi kuɗi su ba da fom, wani mutum kamar sun ce ɗan damfara ne, haka na ji a bakinsa ya faɗa. To amma abin mamaki, a lokacin da tsohon kwamandan Hizba Sheikh Harun Ibn Sina yake kan ludansa, yake kan daho, yake kujerar kwamandan Hizba na jihar Kano, a saman benansa aka dinga karɓar duk mutum ɗaya in zai shiga wannan marshal ɗin sai ya ba da naira 5,500, tsakanin 5,500 zuwa 6,500 duk mutum ɗaya. Kuma ya ce an kori mutum 5,600 'yan marshal. Kuma a lokacin kowa in zai shiga sai sun karɓi kuɗinsa a saman benansa. A ga rasit da akwai rasit ɗin, ni ma ina da rasit ɗin, ina da shi shaida a wajena. In kika buga lissafi abin da tsohon kwamandan Hizba ya karɓa a wannan lokacin da yake kan kujerar kwamandan Hizba na jihar Kano, ya karɓi naira a matsayin kwamandan Hizba, ya ɗibi 'yan marshal. Kuma yanzu yana cewa ga fam kyauta. Ina kira, ina jan hankali, ina kuma masa nasiha ya ji tsoron Allah. Jihar Kano
Amma su waɗannan marshal ɗin da suka ce wannan gwamnatin ta kora daga bakin aiki, sun yi zargin cewa ku ne da kanku kuka kore su saboda waccan gwamnati ita ce ta ɗauke su aiki.
Abin da nake so Madina mutane su fuskanta, da ɗauka da kora duk hurumi na gwamnati, kuma gwamnati ba abin da ba za ta yi ba. Kuma abin da aka ce marshal zo ka taimaka don Allah, don an ce ka dakata ana wani bincike, ba wani laifi ba ne. Amma fa shi fa kwamanda tsoho da isauka ba wanda bai bashi kuɗi ba, duk wanda aka ɗauka sai da ba da kuɗinsa.
Kenan zargin
Amma kuma yanzu yana cewa zai ba da fom kyauta. Ina so mutane su auna da hankali, su mutane suna da hankali.
Menene gaskiyar batun korar su waɗannan jami'an?
Ai kamar da na gaya miki, da kora da ɗauka duk hurumi ne na gwamnati. Kuma misali ya zo ya ɗibi 'yan marshal, Ya ce mutum mutanen da ya ɗiba da bakinsa ya faɗa ce ya ɗibi mutum 5,600, kuma yanzu ya ce ya tantance mutum 12,000. Maganganunsa ma suna karo, suna yin karo maganganunsa.
Amma ba ka ganin kamar ɗaukan waɗannan
Kuma ina kira, ina nasiha, ina jin ki.
Ba ka ganin ɗaukar jami'an da ita ƙungiyar Hisbah za ta yi za su tallafa wa ayyukanku wajen samun sauƙi a wasu ɓangarori?
Duk ba magana ta wannan ba, magana ce kawai ta siyasa. Tsohon kwamandan Hizba yanzu ba shi da aikin yi, yana so sai ya samu kansa da aikin yi. Kuma ina kira ga tsohon kwamandan Hizba na jihar Kano, a Shaka Haruna Ibn Sina, ji tsoron Allah. Jihar Kano nan ta masa gata, ya ci arzikin Kano da Kanawa, wallahi azimi. Ya gina gidaje, ya haifi iyalai, ya zauna a jihar Kano cikin aminci da salama. Kuma har izama kwamandan Hizba na jihar Kano, ya wakilci al'umma, ya riƙe runduna ta Hizba. To wannan abin da ke kullawa, ji tsoron Allah. Ji tsoron Allah.
Yanzu ku menene matsalar ku da ita wannan Hisba ta Gandujiya?
Ina masa nasiha. Ai aikin Hizba, kamar yadda yake faɗe shi ma, aikin Allah ne. In ya zo ya faskara Hizba, ya sara ta gida biyu, kamar yadda sarauta a Kano ta zama gida biyu, gidajen malamai aka rarrabe, kowa a ɗariƙan ma kowa ya ware tasa, attajirai kowa ya ware, an faskara kan attajirai, an faskara kan 'yan kasuwa, an faskara kan 'yan siyasa, an faskara kan aramomi, duk abin limamai an faskara kansu, duk abin da suka sani a jihar Kano Gandujiya ta raba shi. Abin da ya rage mana kawai Hizba. To ita ma yanzu ana zaune kalau, kawai an bullo da ita Hizba wai independent. Kuma mu a Hizba a 44 local government, daman tun da aka fi Hizba akwai 'yan advisory masu ba da shawara. Advisory nan akwai su a 44 local government, akwai chief imam na wannan karamar hukuma, akwai hakimi na wannan karamar hukuma, akwai DPO na wannan karamar hukuma, akwai DSS na wannan karamar hukuma, akwai civil defense na wannan karamar hukuma da sauran ulama'u. To a nan nake amfani da wannan dama in sanarwa masu wannan yunkurin kafa Hizban na mai zaman kanta su fa sani, wayannan mutanen da na faɗa da ma wanda ban faɗa ba, za mu je mu zauna zama na musamman, mu nemi shawarwari, musamman DPO da DSS da civil defense. Duk muna nan akan bakanmu, duk mutumin da ya fito da wani uniform da sunan Hizba, babu shakka doka za ta yi aiki a kansa. Domin wani mutanen da na faɗa suna cikin advisory, kuma duk watan duniya muna ba su allowances a matsayin masu ba da shawara a hukumar Hizba.
Amma ita ƙungiyar Hisbar ita sabuwar ƙungiyar Hisba da ake shirin kafawa
To babu yadda za a yi mu zuba ido.
Ta ce ba kame za su rinƙa yi ba, aiki ne na nasiha da wayar da kai. Ba ka ganin babu batun cewa idan sun fito akwai wani saɓani da za a iya samu da ta hukuma da kuma ƙungiya?
Ai ma kawai Hizbar suka faɗa kalmar Hizbar, tun a nan sun jefo saɓanin, sun jefo a ɓata Hizbar gaba ɗaya ta Allah, sun jefo mutane a dinga cewa ga Hizbar Allah, ga wata Hizba daban. Kalmar ma yanzu misali Harun Ibn Sina, tsohon kwamandan Hizba na jihar Kano a Shek jihar Katsina, da so yake yi aikin Allah ba zai ma ambata sunan Hizba ba, sai fa sai ce askarawan Gandujiya, ko ya faɗi wani abun daban wanda ba shi da alaƙa da Hizba. Da duk wannan abun ma sai kucin ma ba a yi ba. In mutum miliyan 100 zai ɗiba, ba ma 12,000 ba, ya ce musu wani suna daban, za su yi wani aiki daban, ba kowa da shi. Amma furta kalmar Hizba da kuma amfani da sai an sa Hizba, to wannan ba ƙaramar fitina ba ce da kuma tara tarzoma a jihar Kano. Kuma ina sake tabbatarwa duk mutumin da ya saba doka, wallahi doka ta aiki a kansa. Ba wanda ya fi ƙarfin doka, kowa zaman doka yake yi.
A matsayinku na kwamandojin Hisba, mecece matsayarku wadda kuka ɗauka game da ita wannan ƙungiya ta Hisba?
Matsayarmu, duk mutumin da ya shigo ƙananan hukumominmu da yunifon da sunan Hizba a jiki, kamar yadda na gaya miki, DSS yana cikin advisory na ƙaramar hukuma, DPO yana cikin advisory na ƙaramar hukuma, civil defense yana cikin advisory na ƙaramar hukuma. Za mu sa su kama kowaye a gurfanar da shi a gaban alƙali.
To, wai shin mu sake komawa baya kaɗan.
Ba wanda ya fi ƙarfin doka, kowa zaman doka yake yi.
Shin su waɗannan marshal ɗin da Ibn Sina ya ɗauka a lokacinsa, har yanzu suna nan ko su aka sallama?
Abin da yake cewa ya ɗibi mutum 12,000 yanzu, ya kamata ki masa wannan tambayar. Kuma a jiya na ji yana cewa an kori mutum 5,600. Ya abin yake? Ni mana son tambaye shi in ji.
Amma su matsayar waɗannan
Ya ce an kori mutum.
Shin ku yanzu kuna
Ya ce an ɗauki mutum.
Ko an sallame
shi da kansa ya kamata wannan tambayar. Ya ce an kori mutum 5,600, kuma ya ce ya ɗauki mutum 12,000. Ya kamata a tambaye shi ƴan mashin nan su nawa ne, shi ya kamata a tambaya tunda shi ya ɗiba.
Amma ku tun da yanzu a kowane ɗan Hizba kuna da rijistarsa, in wannan ya shigo kuna da bayaninsa, in ya fita, su ina matsayar marshal ɗin?
Ai shi ya ɗibe su kamar da na gaya miki, kuma yi magana guda biyu, ni ma ina so a tambaye shi a tantance. Ya ce mana an kori mutum 5,600 ya ɗiba, kuma yanzu ya zo ya ce ya ɗiba mutum 12,000. Ya kamata a tambaye shi ya ƴan mashin nan suke.
Yanzu ai a hukumance ku ne Hizba take hannunku ta hukuma. Ina matsayar marshal?
A hukumance ita marshal, kamar da kika sani, tun da aka kafa Hizba, tun tale-tale, tun lokacin da take independent har ta zama hukuma muke cikin Hizba. Ni ma ban san wani abu mai marshal ba sai yanzu da lokacin Ganduje da muka dawo Hizba, muka ga wasu mutane an ɗiba a matsayin marshal masu taimakawa saboda Allah. Kamar yadda na gaya miki, kuɗi aka bayar. Duk wanda ke gani a lokacin ibn sai an ɗauke shi marshal, kuɗinsa i bayar, ba wanda aka ɗauka kyauta, sai da aka cike fom wajen guda uku, kowane mutum ɗaya abin da i bayar aka ɗauke shi a wannan marshal ɗin, sai da i bayar da kuɗi ₦6,500.
To, wane kira za ku yi ga shi tsohon gwamna Ganduje da ya kawo ita wannan Hisba?
Ina kira na tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da dukkanin masu dafa masa a zuwa kafa wannan Hizba Independent su ji tsoron Allah. Hizba, kamar da ake faɗe, aikin Allah ce, ba aikin jam'iyya ba ce, ba aikin wata ƙungiya ba ce. Duk mutumin da itin kari rusa wannan tsari, faɗa yake da Ubangiji Subhanahu wata'ala. Kuma mutanen Kano sun yarda da Hizba, suna son aikin Hizba, suna goyon bayan Hizba, suna ƙaunar Hizba. Duk mutumin da ya zo yake ƙoƙarin kafa wani abu mai kama da wannan tsari namu na Hizba, babu shakka Allah ba zai ƙyale shi.
Amma baka ganin tunda an ambaci ita kalmar Hisba wani abu ne na aikin alkhairi, su ma aikin alkhairin za su yi?
To ai kamar da na gaya miki tun a ɗazu, tunda aikin alkhairi zai yi, akwai ƙungiyoyi kala-kala, kamar yadda na ji ya faɗa da farko, da ya ce ma sunan ƙungiyar Khairun Nasi. Ya kafa misali wasu ƙungiyoyi na addini irin su Jindillahi, irin su GTI da shauransu. To me yasa shi ma tunda aikin alheri zai yi ba zai ɗau wani suna daban wanda ba shi da alaƙa da Hizba ba, sai ya zo ya kara ya haɗa sunan Hizba ba? To ciki tunda hukumar Hizban nan duk Najeriya, duk arewacin Najeriya, a Kano take da ƙarfin da take aiki yadda ya kamata. Anya kuwa ba kwangila ike so ya ɗauko tursa Hizba gaba ɗayanta ba?
To muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
Ina godiya ni ma Madina, masha Allah.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
Albashir bashir, matso ka kurɓi ƙoramar labari. Kyauta babu ko kwabanka ko da sisi. Za ka sha free of charge. Arewa Update ta kuce da mu da masu son su san me ake cikin arewacin ƙasar da yau ake saka ta a bora. Ta zo don ta baku ansafan na rahoto. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.